In gwamnati ta san abin da take yi, in gwamnati tana da mashawarta na ƙwarai, a duk lokacin da aka zuga 'ya'yanta don su yi mata bore, don su yi mata tashin hankali, ba faɗa za ta yi ba, ta nemi hanyoyin kyautatawa. Duk wanda ka kyautata mishi, kana iya mallakarsa, har ma ka rufe bakinsa, baya iya yin komai. Kai kuma a matsayinka na musulmi, kada ka manta abokin gaba yana nan, ba kawai bukatarsa ka ainihin wato zauna lafiya ba ne, zai iya zuga ka ya haɗa ka gaba tsakaninka da shugabanninka na addini da shugabanninka na siyasa, ya ma hana ka zaman lafiya a ƙasanka. Idan tarzoma ya tashi, idan aka fito ana cewa za a yi protest, misali an fito ana murnan cin zaɓe a jihar Kano, ƙarshe murnan cin zaɓe ya rikide ya koma sace-sace da kwashen kayan mutane. Ya faru mun gani. To yayin in aka ce za a fito a yi zanga-zangar lumana, ƙarshe bai zai iya komawa? Akwai ɓata gari ciki, za su iya fitowa su yi abin da za su iya yi don kawo tashin hankali ga al'umma. Shi yasa kullum ka zama mai hankali, kar a saɗaɗo da irin bukatan da kake da shi a soma zuga ka, ga kaza ga kaza, sai ka shigo. Amma mai wannan zuga kan yana da manufa don ya fidda kai daga zaman lafiyar da Allah ya maka. Kai kuma da ka zamanto shugaba, ka zama mai hankali, kada a haɗa ka gaba da al'ummar da suka zaɓe ka, suna ƙaunanka. Manzo Allah cewa yake yi: "Khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum." Zababbun al'ummarku, al'umma ta, inji manzon Allah, su ne wanda kuke ƙaunarsu suke ƙaunanku. In kun taso kuna zuwa wurinsu, suna muku addu'a. In sun hango ku, suna kuna wa juna addu'a. Yayin da al'umma suka zaɓi gwamnati, suna ƙaunarta, suna son ta, suna mata fatan alkhairi. Saboda haka in an sanya su wani tunanin ƙiyayya ga gwamnati, to ita gwamnatin kuma ta zama mai dabara, ta nemi hanyar da za ta iya bi ta kyautata har al'umman nan ta gamsu cewa sun yi abin da ya kamata don kyautata mana. Wannan abokin gaba ne yana ƙoƙarin sanya mu ƙiyayya ga masoyanmu na asali. Ina fata shugabanninmu na gwamnati za su yi la'akari, su duba su ga me ya kamata su yi don kyautatawa al'umma har al'umma.